Sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi, idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. In annabi ya shiga cikin yanayi na damuwa, an shiga cikin wani yanayi, sai ce da Bilal, arihna biha, a kirawo sallah mu samu hutu. Shi sa yake cewa waju'ila qurratu aini fi salah. Allah ya sanya min nutsuwa da sanyin idaniya a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga cikin sallah yana samun nutsuwa, yana samun kwanciyar hankali. Shi yasa aka ce duk mutumin da ya shiga damuwa ya rasa yadda zai fita, to ya koma sallah. Kakka je damuwa ta dame ka, ka ce bari ka je ka samu wata ƙwaya ka sha. Kun san wanda ba shi da addini, wani ya shiga cikin damuwa sai ya sha giya, wani ya shiga damuwa sai ya dinga dukan kansa, wani ya shiga cikin damuwa sai ya dora ashar, wani ya shiga cikin damuwa sai ya ihu. Kamar so ake yin ka shiga cikin damuwa ka koma ga Allah. Sallah a cikin ta akwai karatun Qur'ani, a cikin ta akwai nau'uka na zikiri. To in kai sallah, to sai ka samu nutsuwa, sai ka samu kwanciyar hankali. Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi kana mai godiya ga ubangijinka, wa kun minas sajidina, ka zama daga cikin masu yin sujjada, wa abudu rabbaka, sannan kai ta bauta ubangijinka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, har lokacin mutuwa. Watan kakka fara ka ce ka daina, kai ta bauta wa Allah hatta ya'tiyaka al-yaqin, sai yaqini ya zo maka. Shine komawa ga Allah. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, abinda muka karanta kowane harafi Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina.